Assalamu alaikum jama'a. Wato lokacin da ake yarjejeniya tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Iran, sannan kuma lokacin da wannan yarjejeniyar ba ta nan ga yin nasara. Wannan lokacin ne kuma muka ga babban kwamanda na ƙasar Iran mai kula da duk wani harkar tsaro a cikin ƙasar Iran ya haɗu da shugaban ƙasa na Iran, wato Masoud Pezeshkian, inda shugaban ƙasa yake jajirta musu, sannan kuma yake nuna musu cewa su yi ƙoƙari, sannan kuma ya ce al'umma tana goyon bayan ku. Shi kuma wannan babban kwamanda ya ce su rayukansu fansa ne akan ƙasansu da kuma al'ummar ƙasansu, kamar yadda aka rubuta shi. Le président iranien Masoud Pezeshkian a rencontré le commandant en chef de l'armée, le général de division Amir Hatami, pour réaffirmer le soutien total du gouvernement aux forces armées. Pezeshkian a promis d'appuyer les plans stratégiques de modernisation des équipements et de renforcement de la dissuasion militaire du pays. De son côté, le général Hatami a assuré que l'armée et le corps des gardiens de la révolution islamique CGRI étaient prêts à tous les sacrifices pour défendre la nation. Wato waɗannan dai al'ummar ƙasar Iran rankatakaf, waɗannan mutanen ba su da tsoro. Da a ce waɗansu ƙasashe ne, da yanzu sun jima da suka yi rataya akan wannan makamin da ake na ana ta'addabar su. Billahi da a ce ƙasashen Larabawa ne, da sun yi rataya. Duk da cewa ana kashe musu mutane, ana kashe al'ummarsu, kowane lokaci cikin barazana suke, ana liƙe musu hanyoyi, ana sa musu sanction kala-kala. Amma waɗannan mutane sun tsaya, sun dage, sun ce abinda suke son su cimma guri, sai sun cimma gurinsu. Wato idan kana so ka haɗu da mutane jarumai, to ka haɗu da al'ummar ƙasar Iran. Billahi lazi, waɗannan mutane duk cikin duniya na sara musu. Ana ce ƙasashe uku ne a duniyar nan waɗanda ba sa jin tsoro: ƙasar Rasha, ƙasar China da kuma ƙasar North Korea. Amma ni a gani na ƙasar Iran tana gaba gare su, saboda su da mazansu da matansu da yaransu ba sa jin tsoro kwata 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 kwata. Allah ya taimaka ƙasar Iran, Allah ya ɗaga addinin Musulunci a sama. Ku ga mun ra'ayin ku a comment section. Allah ya samu dace.
Ƙasar Holanda ta haramta duk wasu kayayyaki na da an ka kera a Isra'ila waɗanda mustautinatu na Isra'ila sun kai, bi ma'ana 'yan mamaya waɗanda sun ka kwaki wuraren mutanen Palestine. To duk abin da sun kai, Holland ta haramta shi. Wata da daular Ittihadul Eurobi ila ittikazi khatawatin mutamasila, kuma tana kira ga dukkan ƙasashen tarayyar Turai cewa su ɗauki irin wannan mataki, su ma su zo su haramta, bi ma'ana sayan waɗannan kayayyaki da Yahudawa suke yi, Yahudawa 'yan wa sare wuri zamna na Isra'ila, wanda wannan zai ka gagaruman hasara a gare su, saboda kowa san harkar Yahudawa nan dama su sana'a su ta fasaha ce, harkan ƙere-ƙere ne. To duk lokacin da ƙasashe in sun kai kaya ba a sai, ai dole su bari. Wannan an yi shi ne saboda nuna goyon baya ga 'yan uwa na Palestine. Na haka nan Allah subhanahu ta'ala dai ya ƙara kama mu Palestine, ya kama muna baki ɗaya. Assalamu.